Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da wannan lokaci.
Barka da an lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Kana magana da Sani Rabi'u Alkanawi.
Sani Rabi'u Alkanawi. Muna maraba da Sani Rabi'u Alkanawi. Bari mi ma usulubi.
A yanzu wani ya kira na ya ce ga kanan kana live. To da an na ce masa, na ce ai kai matsoraci, tunda ni na ke kiran ka, kai baka kira.
Sani Rabi'u As-Salafi, Sani Rabi'u Alkanawi kai. Sani Rabi'u Alkanawi yace ni matsoraci ne. To yanzu kuma yanzu Sani Rabi'u Alkanawi, yanzu ka ce min matsoraci, yanzu ka ci mutunci na.
Yanzu yana magana.
Alkanawi, ka ce mun tsaya mana.
Gaskiya sai kai kira kai bayani.
Kar ka damu.
Ka rusa abin da
Kar ka damu fa, kar hankalinka ya tashi. Kar ka damu, ka tsaya ka nutsu. Yanzu ka ce ni matsoraci ne.
Ai kai ka san
Tsaya mana da Allah. Tsaya mana da Allah, in kai haka sai a gane baka so a gane. Yanzu ka ce ni matsoraci ne, yanzu matsoraci, tsaya mana. Tsaya, ni da ka ce wa matsoraci mana, tsaya ka ji da Allah. Zan saurare ka. Zan saurare ka, Alkanawi.
Ba ka zuwa ko ina sai dai ka zo ka tara jahilai.
Zan saurare ka, ai yanzu ka zo kai muna maraba da kai kuma mun karɓe ka cikin usulubi. Amma kana shigowa sai ka ce mun matsoraci. Yanzu wannan matsoracin da ka ce mun cin mutunci ne? Tsaya mana da Allah. Ka tsaya ka ji tambaya ta mana da Allah. Ka tsaya ka ji tambaya ta, sai mutane su ga kai ne matsoracin ai. Ka banni in ka ji tambaya ta.
Zuwa sai ka zo nan ka
In ka saurari tambaya ta.
Sai ka zo ka tara jahilai, mu nan muna kiran ka, so nawa ni ne kira.
Jama'a, Alkanawi ya shigo, yana shigowa abin da ya fara da shi ya ce min ni matsoraci ne. Jama'a, wannan cin mutunci ne da zagi ko kuma mutuntawa ce da usulubi? Kaga kai anan ma gaba ɗaya ka gama ma munazarar. Saboda ce min da kai matsoraci ya nuna cewa kana ga ai abadi waɗannan lafuzan.
Ka tara yanzu dai, ka banni da Allah in yi magana.
A'a, sai ka amsa wannan, ka amsa wannan mana, sai mu ci gaba.
Tsoro ka kama nan kace so a ƙare karatun a nan.
A'a, wai na kama nan nake so a ƙare. Amsa mana, mutane suna ji. Yanzu da kace min matsoraci, sai ka amsa fa, sai ka amsa. Ka amsa, wallahi zan baka kawai wannan zaka amsa min. Ka amsa min, ka ce Tsaya mana.
Kana ji, ka guje wa Ka tsaya a nan gefe.
Tsaya mana da Allah, tsaya da Allah. Kada tsoron naka ya bayyana.
Matsoraci ne kai, matsoraci ne kai.
Yanzu da kace min matsoraci, ka yi min usulubi, wannan usulubi ne ko cin mutunci ne?
Bugowa za ka yi lokacin da ake ma.
Ba za ka amsa ba?
Shi ne ka cika namiji. Amma sai ka ƙi kai kira, sai ka zo ka tara jahilai kai ne.
Yanzu ka kira na ɗaga, ai wannan ya isa dalili, Alkanawi.
Na faɗi kai.
Da ka kira na ɗaga, ai ya isa dalili.
Ba da namba na ne kiran ka ba. Ba da namba na ne kiran.
Ko da lambar wa ka kira?
Ka ba ai da tawa.
Ko da lambar wa ka kira, Alkanawi? Ko da lambar wa ka kira? Ka kira an ɗaga.
Na san kai ɗin matsoraci.
Wallahi ba na kallon lambar kowa. Amma yanzu ni abin da nake so jama'a ku lura da shi. Alkanawi yana cewa ni ɗin matsoraci ne, bai fa fara jawabi ba.
Ba za ka ɗauka ba.
Ya ce jawabin ma da yake tafa da shi bai fara ba, amma kun ji da kalmar da ya buɗe shine ni matsoraci ne. Wannan kalma cin mutunci ne da zagi ko kuma usulubi ne?
Matsoraci ne kai, na faɗi.
To wannan cin mutunci ne ko ba cin mutunci ba ne?
Yanda ai kake faɗi, kana ji, hatta wannan istidlalin ma da kake na sahabin da ya zagi ɗansa.
A'a. A'a. A'a.
Jahilci ne, ka bari in biya ma karatu yanzu.
Kaga kaji Alkanawi ma bai ma saurare mu ba. Wane ne yace sahabin da ya zagi ɗansa?
Wannan istidlalin da kake na sahabin da ya zagi ɗan.
A ina?
Jahilci ne.
A ina aka kawo istidlali?
Kake zaga ƴaƴanka ne su.
Kaga mashirmaci. Nan tunda muka zauna, jama'a, tunda muka zauna wa yaushe muka yi maganar?
Ne kake zagi.
Yi magana, Alkanawi, yi magana, bismillah.
Saba wa wani abu na fahimtar ka, zaka zage shi?
Alkanawi, yi magana, muna sauraron ka.
In ya saba wani abu zaka zage shi kai yanzu? Amma ka ɗauko sahabin da ya zagi ɗansa saboda rainin hankali, wai ka zo kana istidlali wai da shi saboda ka tara jahilai. Yanzu ba babanka in ya saba wa wani abu da kake ganin ya saba, zaginsa za ka yi kai? Gaya mana, ba na amsa.
Alkanawi, ka yi magana saboda na ga hayaniya kake so a yi. Yi magana, yi maganar ka.
Wani abu da kake ganin na sunna ne, ba na amsa kowa ya ji.
Na rubuta tambayar ka, idan babanka idan babanka Na rubuta, mu je.
A'a, yanzu ka ban amsa ɗaya bayan ɗaya kawai. Eh, a'a, ba na amsa ba inda za ni, ɗaya bayan ɗaya zan yi ni. Ba na amsa sannan na ci gaba.
Kai da na tambaye ka yanzu kai ta hayaniya kake amsa tambaya ta. Kana shigowa ka ce min matsoraci. Na tambaye ka wannan cin mutunci ne da zagi ko ba cin mutunci ba?
Mutum ya zagi ɗansa saboda rainin hankali. Wai ka zo kana istidlali shi kan zaka zagi manyan malama. To ba na amsa idan ba ya saba
Alkanawi, in kana da ta cewa mun ji wannan, je ka.
kai ma zagi Zaka yi, ba na amsa.
Je ka na gaban, kana da ilimi yi magana.
Ni ɗaya bayan ɗaya zan yi. Ɗaya bayan ɗaya fa za a yi fa. Ba na amsa.
In kana da ilimi ka yi magana, Alkanawi.
Ba na amsa na ci gaba. Ina maimaita, idan babanka ya saba wa wani abu da kake ganin ya saba a bisa wancan hadisin, zagin sa za ka yi? Ba na amsa sai mu je gaba.
Kana ji, in kana da ta cewa ka yi magana, in baka da ita mu sauke ka.
Kaga da Allah ka ban amsa, ai tambaya ne.
Iya wannan ce tambayar ka?
Ban yadda ba.
Iya wannan ce tambayar ka?
Canja min tambayoyi na, ka faɗi banza, faɗi wofi, faɗi ina wajen.
Iya wannan ce tambayar ka?
Ina wajen kowa ya ji. Sannan na warware.
Mu je, faɗi tambayoyinka, faɗi tambayoyinka, duk zamu baka amsa.
Kaga yanzu ɗaya bayan ɗaya za a yi, sai ka bani amsa yau.
To ai nai ma ɗaya bayan ɗayan baka yadda ba. Tsaya mana Alkanawi, tsaya, ai magana ce ta adalci. Ni ba hayaniya nake ba, nai ma ɗaya bayan ɗayan, kana shigowa da kace matsoraci.
Amsa kawai ni.
Ka tsaya mana, tsaya mana baka amsar. Tsaya mana baka amsar, ai za a gane kai matsoraci ne in kana haka. Ba ni na yi shiru na saurare ka, kai ka kasa yin shiru ka ji ni. Da ka shigo na ɗauka ɗaya bayan ɗayan za a yi, kana ce min matsoraci. Sai na tsaya na ce to bari in tambaye ka anan, tunda ɗaya bayan ɗaya za a yi. Ce min da kai matsoraci ɗin, wannan cin mutunci da zagi ko kuma usulubi ne da ya halatta a addini? Sai ka ki amsa wannan tambayar, sai ka nuna ba ɗaya bayan ɗaya ke so a yi ba, so kake barka ka gama zuba, daga nan in zo in baka amsa. Idan ɗaya bayan ɗaya za a yi, sai ka ban amsar wannan tambayar da na fara yi ma. Wannan, kana ji, wannan tambayar da na fara yi ma.
Saba wani abu, zagin sa za ka yi? Ba na amsa sai mu je gaba.
Wannan tambayar da na yi ma ita za ka amsa, ni ma zan amsa ma taka tambayar.
Wato wannan kenan, wannan tambayar ba ta da amsa ko? To shikenan, sai abu na biyu. Kamar yadda na tuhumce ku da zalunci a wajen raddi, ai ka danna mana kowa ya ji inda Malam Musa ya ce babu raddul mazalim. Danna kowa ya ji. Tambaya ta biyu kenan. Danna. Ka danna, ina ji, ina ji, ina tsaye, ka danna. Ko dai kulle ni kai ba a ji na?
Wallahi ana jin ka sarai, mutane suna sauraron ka.
Tsoro ni na zo.
Mu so muke mu ji.
Eh to.
Muna jin ka, na rubuta wannan ma.
Malam Musa ya ce babu raddul mazalim, danna mun shi.
Ni muna sauraron ka, in baka da abin ce ta cewa kawai ka sauka da Allah.
Danna mun ai.
Ni ba yana sauke ka ba, in baka da ta cewa duk na rubuta abin da ka faɗa kuma zan ba da amsa.
Babu raddul mazalim.
Tunda dai ɗaya bayan ɗaya kake so a yi, tunda dai na so a yi, na so in nayi magana in tambaye ka ka ban amsa. To amma tunda in ka gama ne zan yi ta, ni ma sai in yi ka gama, mu je.
Malam Musa ya ce babu raddul mazalim, ai cewa kai ya ce babu raddul mazalim.
Na ji wannan, na rubuta, mu je. In kana da wani abu, in baka da shi, in baka da shi kana ɓata mana lokaci.
A'a, danna shi kawai.
Kana ɓata mana lokaci. To ai kai baka isa ka nuna min yanda zan yi ba.
Masa kenan.
Kai din baka isa ka nuna min yanda zan yi ba.
Kaje kai masa.
In kana da na biyu dai mu je, in kana da na uku mu je, in kana da na huɗu mu je.
Kana tuhumar su da Boko Haramun, haka shi ma kai masa kenan. Kamar yadda kai wa Malam Jafar da Malam Albani ka ringa tuhumar su da Boko Haramun, shi ma haka kai masa kenan. Zaka danna shi ko a'a ƙarya kai masa? Faɗi ka ce ƙarya kai masa sai mu je gaba.
To alhamdulillah an samu na uku, Malam Jafar da Malam Albani da tuhumar su da Boko Haram, shi ma na rubuta, mu je in kana da na gaba.
Wa yadda kai musu ƙarya shi ma ƙarya kai masa, ka danna ni da Malam Musa shine ai tambayar.
Na rubuta. Na rubuta.
A'a, danna za ka yi ɗaya bayan ɗaya za a yi.
A'a. Mu je mana. Ɗaya bayan ɗaya, ai kai ka ƙita tun daga farko, mu je.
Ni babu inda za ni kamar yadda
Na so in ma ɗaya bayan ɗayan, amma na ga gaba ɗaya maudu'in naka ya ƙare yanzu.
Ka kasa amsa tambayar farko, kana ji?
Na ji maudu'in naka ya ƙare.
Wannan ne wai wannan wai mai karantar da usulubi ne. Ai ya tabbata ƙarya kuke yi. Ya tabbata ƙarya kake, ya tabbata ƙarya kake wallahi. Duk magana da kuke ta usulubi ta tabbata. Eh, yawwa.
Wajibun li kulli ahadin ala kulli ahadin fi kulli halin.
Yawwa, haka muke so mu ji.
Yace wa zulma muharramun mutlaqan la yubahu bi halin. Zalunci kuke a cikin raddi. Sai kun zaƙulo kalma daga ajiyunku. Wannan manajin yan biɗa ne. Ka danna shi ya ce babu raddul mazalim.
Da Allah in za ka yi magana ka yi, da Allah kana ɓata kanka lokaci.
Bana kan abin da Malam Musa ya faɗi kuma na yi raddi, amma sharri ne masa. Danna shi dai kowa ya ji ya ce babu raddul mazalim. Danna, abu na biyu kenan.
Ai abu na uku ne ma kenan ko na huɗu.
Babu, sai mu je abu na uku. A'a, ni fa kana ji, tun da na fara, in ma kai shirmanka bayan na sauka ka tara Ka raina musu hankali.
Shirmanka. Shirmanka, wai kuma wannan wai mai karantar da usulubi da yake cewa bai halatta ba. Kai, amma wallahi
Shirmanka bana wajen.
Wallahi
Ni san ba zan bi ka ba.
Wallahi sakarcinsa ya wuce misali. Jama'a, to kun ga wannan shine Alkanawi. Wannan shine Alkanawi,